Ya ce ana ga yaƙi kana ga ƙura. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sake baiwa al'ummar Najeriya haƙuri a mataki na gaba, yana mai cewar kada a manta fa mai haƙuri shi ke dafa dutse har ma ya sha romansa ya more.
We will get out of this turbulence. Due to the measures we have taken, Nigeria will be better equipped.
Sai da kuma Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi ya ce waɗancan kalamai na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu fanko ne, sabida rashin bayyana tartibin halin da ƙasar nan ke ciki lokacin jawabinsa.
Ana mana ƙarya da yaudara wai ana ba mu kuɗi. To kuɗin da ya ƙaru bayan an yi devaluation, naira ya zama bayi da amfani. Komai aka ba mu baya amfani.
Ahalin siyasar jam'iyyar NNPP Kwankwasiya sun bayyana tare da kira ga gwamna Abba Kabir Yusuf ya gaggauta sauke shugaban ma'aikatar fadar gwamnatinsa, wato dai Honorable Shehu Wada Sagagi, bisa ganin shinkafar da gwamnatin tarayya ta bayar don rabawa talaka a wata makaranta mallakinsa. Muna tafi da jan zaren da ake ci gaba da yi tsakanin gidan siyasar Honorable Alhassan Ado Doguwa da kuma ɓangaren Honorable Abdulmumin Jibril Kofa.
Kofa ba batuli bane, kowa ya san Kofa ya ɗauko aniyar ya kawo fashinta tsakanin jam'iyyar NNPP da APC a Kano da ƙasa baki ɗaya, kuma har gobe Kofa yana nan akan wannan bakatashi.
Duk wanda yake bibiyar al'amuran Kofa ya san cewa mutum ne ba shi da kana'a, ba shi da tsari, sai wauta irin ta siyasa. Za mu sake fasa masa kwaikwaye guda tara shi Kofa, idan bai san gari bai saurari daka.
Duka dai ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja na Hikima Radio. Shirin da ke ba da dama don tattaunawa kan al'amuran da suka shafi ci gaban al'ummar wannan ƙasa. Bayan gudanar da zanga-zanga ta tsadar rayuwa wadda ta kai ga rasa rayuka da dukiyoyin al'umma, wasu bayanai sun nuna cewar jami'an tsaron farin kaya da 'yan sanda sun farwa shalkwatar ƙungiyar ƙwadago a babban birnin tarayya Abuja. Ƙungiyar kwadagon da ita NLC ta ce gungun jami'an tsaron ɗauke da tarin makamai sun yi wa hedikwatarta da ke Abuja diran mikiya lokacin da suke gudanar da taro na musamman don Allah wadai kan rikicin da aka samu lokacin gudanar da zanga-zanga wadda ta kai ga jami'an tsaron kashe wasu daga cikin matasan da suke gudanar da wancan zanga-zanga. A sanarwar da shugaban sashen hulɗa da jama'a na ƙungiyar Benson Opa ya fitar, ya ce jami'an sun karya ƙofar ɗakin da ke zaman ma'ajiyar littattafai da ke hawa na biyu na ginin, inda suka ɗebe ɗaruruwan littattafai da wasu takardu. Sanarwar ta ci gaba da cewar jami'an sun yi ikirarin cewar suna neman wasu takardu ne da aka yi amfani da su a zanga-zangar matsin rayuwa. Ƙungiyar wadda ta ce yanzu bata iya tantance abubuwan da jami'an tsaron suka kwashe ba, sannan kuma ta nemi da a gaggauta janye jami'an daga shalkwatarta. Wannan lamari ma dai ta kai ga ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta yi Allah wadai da samaman da jami'an tsaron suka kai hedikwatar ƙungiyar kwadagon a ranar Laraba. Ƙungiyar ta ce samaman da aka yi yayi kama da wata mummunar manufa da ka iya kawo tsaiko kan manufofin bayyana wa gwamnati halin matsin rayuwa da al'ummar Najeriya ke ciki. Sai da kuma wannan na zuwa ne a lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sake yin roƙo ga 'yan Najeriya su ƙara yi wa gwamnatinsa uzuri, inda ya ce sauƙi na nan tafe. Shugaban ya sake yin jawabin ne ga 'yan Najeriya a wani bidiyo da ya wallafa a shafinsa na X a ranar Laraba, bayan jawabin farko da ya yi a ranar Lahadi saboda zanga-zangar tsadar rayuwa da kuma adawa da matakansa na tattalin arziki. A cikin jawabin shugaban ya nanata cewar yana sane da kuncin rayuwa da 'yan Najeriya suka shiga sakamakon janye tallafin man fetur.
That is tough, but I urge you all to look beyond the present temporary pains and aim at the larger picture.
Shugaban ya ce wannan lokaci ne da zai iya zama mai wahala a gare mu, amma ina so mu yi hangen gaba a cikin wahalar da muke ciki da kuma la'akari da babbar manufarmu. Mun yi tsare-tsare masu kyau, kuma na san za ku yi aiki tukuru don tabbatar da wannan nasara. Ina roƙonku ku yi haƙuri tare da imanin cewar za mu iya da kuma damuwar da muke nunawa kan buƙatunku. Za mu fita daga cikin wannan ƙangi nan gaba. Kuma saboda matakan da muke ɗauka, Najeriya za ta samu ci gaba da kuma more makomarta a nan gaba.
We will get out of this turbulence And due to the measures we have taken, Nigeria will be better equipped.
Sai da irin wannan jawabai na shugaban ƙasa, akwai masu ganin babu wani abu da 'yan ƙasa za su tsinta a ciki, fanko ne kawai kalaman da suka ƙara jefa talaka cikin matsanancin hali. Gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchin, na daga cikin waɗanda suke ganin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya gaza kawo wa talaka sauƙin rayuwa.
Albashi a kan kari, amma albashin baya iya sayan buhun masara. Wa ya kawo wannan tsari? Tinubu, ko ba haka ne? Shi ya kawo rage raran mai, ya kawo cewa an kana da 30,000 ba zai saya maka buhun masara ba na 15 a da. Ana mana ƙarya da yaudara wai ana ba mu kuɗi. To kuɗin da ya ƙaru bayan an yi devaluation, naira ya zama bayi da amfani, komai aka ba mu baya amfani. Shi yasa muke kiran shugaban ƙasa Tinubu, wanda ɗan siyasa ne mai ƙwari, kuma mu a zatonmu ya aiki mai kyau a Lagos, sai muka ɗauka Najeriya ma zai gyara. To kaman cewa Najeriya ta fi ƙarfinsa. Saboda haka mu yan PDP a shirye muke mu kawo canji, mu kawo abubuwa masu nagarta. Shi kuma shugaban ƙasa Tinubu in ya ci gaba da wannan, 2027 za mu kira shi ya zama shugaban kamfen mu, don mun riga mun ci. Wa ya kawo yunwa? Wa ya kawo wahala? Wa ya kawo protest?
Gwamnan jihar Bauchi kenan, Sanata Bala Muhammad Kaura, na wannan jawabi ne a lokacin da matasa ke ci gaba da kalubalantar gwamnoni da ba sa ƙoƙari wajen yin amfani da kuɗaɗen da shugaban ƙasa ke aike musu don yi wa talaka aikin da ya kamata. Shehu Fulana Dakata matashi ne daga jam'iyyar APC, na daga cikin matasan da ke da wannan ra'ayi.
Waɗannan kuɗi malala gashin tinkiya da kake turo wa gwamnoni, ya kamata a ce gara a riƙe waɗannan kuɗi a dawo da tallafin man fetur. Wannan ita ce cikakkiyar shawara. Ku kuma gwamnoni ku ji tsoron Allah, da sanatocinmu da 'yan majalisun tarayyarmu, ku duba cikin halin da talaka yake ciki. Duk waɗannan kuɗaɗe da ake tuttura muku, ya kamata a ce ku ce gina ɗan adam aka yi, ba magana gadoji ne a gabanmu ba. Duk da cewar idan kun sako lokal gamman kuɗaɗensu, akwai waɗanda su jajirtattu ne tun da su ne a kusa da talaka. Yanzu idan ka ɗauko kantoma na ƙaramar hukumar
Kafin ɗauko kantoma na ƙaramar hukumar Nasarawa, tallafin man fetur da kuke ta magana sai an dawo da shi, ita fa gwamnati ta ce kowace irin zanga-zanga za ku yi, dama tun kafin ku zaɓe shi ya faɗa muku. Kana jin ba mafarki kuke ba kuwa?
To mu dai duk abubuwan da za a yi talaka ya samu sauƙi, ba mu zaɓi jam'iyyar APC don mu sha wahala ba, mun zaɓe ta ne don talaka ya ji daɗi.
To ai tun da ya faɗi wannan kafin ku zaɓe shi, dama ya kamata yanzu ku masa uzuri tun da an cire tallafin man.
Babu maganan uzuri, mu dai mun ce ya gyara, su kansu gwamnoni su gyara, sanatoci su gyara, 'yan majalisu su gyara, kuma ku ci gaba da zakulo mana zakwakurai kamar Dakta Abdullahi Garba Kantoman karamar hukumar Nasarawa. Mun yadda da cewar irin ayyukan da ya fara yi a wata 6 da ya shigo karamar hukumar Nasarawa, ko gira ne da shi iyakacin alkairan da Abdullahi Garba zai mana. Wannan bawan Allah dakta ne, Allah ya saka masa da.
Matashi Shehu Fulana Dakata kenan daga jam'iyyar APC jihar Kano. Da wannan kuma ku zo mu je ga batun zaɓen ƙananan hukumomi da ke ci gaba da tunkarowa, wanda matasa ke ci gaba da baje hajar wakilan da suke ganin su ne sha a wannan sabga ta siyasa. Daga yankin karamar hukumar Dala, matashi Muftahu ɗan Dumurmur ɗin Kwankwasiyya ke ganin babu wanda ya dace ya samu tikitin takarar yankin sama da Honorable Aminu Mamman Yaro, bisa waɗannan dalilai da ya zayyana.
Domin ra'ayinsa da haƙidarsa irin ta Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, irin ta Abba Gida Gida ce gwamna, irin ta deputy gwamna ce Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo.
Amma wasu suna ganin cewar a yankin akwai waɗanda suka fi cancanta, baka gani ba ƙalubale ba ne da yake neman wannan kujera?
To ai duk karamar hukumar da babu wanda ya kai cancanta, domin cewa ake harka a ba matasa dama, kuma gashi nan an gwada shi za a ba shi dama, domin tun kafin ya kai da cimma zaɓe ya zo yana taimakon 'yan karamar hukumar mata da maza, iya musu empowerment ɗin kayan sana'a. Shine manufar daman tsarin Kwankwasiya.
Amma idan haka ne manufar tsarin Kwankwasiya din, baka gani watakila zai samu ƙalubale, tunda kamar yadda ake faɗa nuna ake yi, ba wai cancanta ya kamata a zaɓa ba?
Wayannan 'yan adawa ne suke cewa ana nuni, amma tsarin Kwankwasiya duba ake a ga wanda ya jajirce, wanda al'umma suke buƙata. To Aminu Mamman Yaro dan babban gida ne, mai zuciya alhairi ce, sa muka zo muka tabbatar da mai girma gwamnan jihar Kano masalahan mu 'yan karamar hukumar Dala, abin da mu talaka muke so, Honorable Aminu Mamman Yaro.
Ta talakawa kuke so, tunda watakila kai kana amfani da bakin su ne kana ci musu albasa?
Ai ni wakilin talakawa ne, in dai.
Issue ya tashi na siyasa karamar hukumar Dala, ni ake zuwa a nemo, domin an san halaka ta da mai girma gwamna, dan sane ni jikan Imamu na Rabi'u Musa Kwankwaso ne. Shine buƙatar al'umma karamar hukumar Dala. Duk wa'annan yan kunji kunji, mai girma gwamna ka ƙyale su. Aminu Mamman Yaro shine wanda yan karamar hukumar Dala suke buƙata.
Sai dai kuma Muftahu ɗan dumurmur ɗin Kwankwasiya na bayyana Honorable Aminu Mamman Yaro shine maslaha a shugabancin ƙaramar hukumar Dala a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Ahalin yankin ƙaramar hukumar Makoɗa suka bayyana ta bakin Honorable Zakari Koguna, inda ya ce Injiniya Samir Sunusu Koguna shine amsa a wannan matsayi na shugaban wannan yanki sakamakon ayyuka tukuru da ya yi a tsari na Kwankwasiya.
Lokacin zaɓen da ya gabata na 2023, ban cire wa kowa hula ba a ƙaramar hukumar Makoda. Babu wani jagora ko kuma wani babba haka da ya zo akwatunansa gabaki ɗaya ya kawo su na mazaɓarsa ko kuma na cikin.
Har kwamishina ne da Ƙofa a wannan yanki, ba a ce wataƙila akwai jagorori manya wataƙila da suka ba da gudunmawa a Kwankwasiya?
Na baka dama ka je ƙaramar hukumar Makoda ka bincika, za ka ji waye Injiniya Samir Sunusi Koguna. Kuma ka je garin Koguna ka bincika, muna da akwatuna guda huɗu. Akwatunan namu guda huɗu, babu wanda Injiniya Samir Sunusi Koguna bai musu kace-kace ba. Yanzu ma yana yi, ina ga yanzu ma yana yi ba shi da wata dama, ina ga ya samu wata dama wacce zai ciyar da ƙaramar hukumar Makoda gaba. Mutumin nan mun sani dan gwagwarmaya ne, jajirtacce ne. Idan ba ku manta ba, a INEC kowa ya sani, ya je ya ga ƙoƙarin da Injiniya Samir Sunusi ya yi Koguna. Bayan wannan akwatunan na shi guda huɗu da ya kawo, sai da ya bi har INEC, bai tsaya iya nan ba, ya tabbatar abin da al'ummarsa na ƙaramar hukumar Makoda suka zaɓa kuma ya tabbatar an shigar da Babu wannan.
Ina zargin shan kai da ake masa?
Kowa ya sani Injiniya Samir Sunusi Koguna mutum ne jajirtacce, ɗan siyasa ne kuma wayayye wanda ya san yadda zai zauna da kowa a ƙaramar hukumar Makoda.
Honorable Zakari Sunusi Koguna kenan daga NNPP Kwankwasiya. Da yawa daga cikin matasan da ke gudanar da siyasa na ganin tsallaka katanga ita ce hanya mafi sauƙi wajen bore ga tsarin da suke ganin baya tafiya da su a siyasance. Tsamar naman da gidan siyasar Sanata Barau I Jibrin ke yi a wannan karo ya sauka ne yankin ƙaramar hukumar Kumbotso.
Ni ce woman leader ta Abba Gida Gida a da. Na sauka daga mukamina, na koma bayan Hajiya Halisa woman leader, wacce ta koma jam'iyyar Barau Jibrin APC. Ina kira ga magoya bayan mu gaba ɗaya, local government ɗin Kumbotso, da su ma su taho tafiyar Hajiya Halisa, wacce ta narke a ƙarƙashin jam'iyyar Barau Jibrin. Domin Barau Jibrin shine al'ummar jihar Kano suke da kyakkyawan zato a kansa. Shi Barau Jibrin muna kira gare shi da ya riƙe amana. Ina kira ga al'umma 44 local government da su biyo bayan tafiyar Hajiya Halisa. Domin tafiyar Barau Jibrin ita ce kyakkyawan tafiyar jihar Kano.
Hajiya Jamila Umar kenan, guda daga cikin 'yan siyasar NNPP Kwankwasiya da a yanzu ta tsallaka zuwa APC, gidan siyasar Sanata Barau I Jibrin. Sai dai kuma tun bayan zaɓarsa a matsayin sanatan Kano ta Tsakiya, Sanata Rufa'i Sani Hanga, wasu na ganin kujerarsa ba ta amfana wa talakan yankin sakamakon rashin kataɓus da baya yi idan aka kwatanta da sauran takwarorinsa na jihar Kano. Wannan lamari ya sa wasu matasa suka fara gangamin yi masa kiranye da nufin sauya shi da wanda suke ganin zai fi gudanar da ayyukan da suke ganin shine maslaha a yankin Kano ta Tsakiya. Comrade Sunusi Mai Lafiya shine jagoran gudanar da wannan kiranye da za su yi wa Sanata Rufa'i Sani Hanga, ya bayyana dalilai da ya sanya suka ɗauki wannan mataki.
Akwai dokoki wanda ɗan majalisa zai kawo a matsayinsa na ɗan majalisa wanda zai amfani al'ummar yankinsa, jiharsa ko kuma ƙasa baki ɗaya, shi ma Rufai Sani Hanga babu. Constituency project waɗanda za a yi wa al'umma, 'yan jam'iyya da kuma wato al'umma na cikin locality, amma shi ma za mu iya cewa babu wani abu guda da zaka nuna wanda zaka ce Rufai Sani Hanga ya kawo a wannan mazaɓu, kuma a ce a local government ɗin da suke ƙarƙashin wato Kano Central. Wannan kusan su ne dalilai da suka sa muka ga dacewa mai masa wannan karayan, domin gaskiya ba mu amfana da mulkinsa ba a yanda muke kai a yanzu kuma.
Amma misali, baka gani watakila yana fitar da ayyuka, tunda a yanzu gashi nan ya ce akwai ayyuka daban-daban wanda ku ba ku gani ba?
Eh, wato abubuwa ne irin na 'yan siyasa, kuma waɗannan flyer da aka fitar da su, kamar yanda na gani nima a jiya, an tabbatar min da cewa an fitar da su ne saboda an ji labarin zami wannan karanyan, kamar wani wake up call ne a gurinsa cewa to bara ya tashi ya wani aiki. To ba mu da tabbacin cewa idan muka janye wannan aikin da muka ɗauko cewa za a yi wannan ayyukan. Shi yasa kawai mun ɗauko wannan aikin da gaske.
Lokacin da muka fara sanarwa da mutane, kusan kowa ma so yake shiga cikin wannan aikin gabaki ɗaya. Muka ce a aiki ne wanda imu imu za mu gabatar da shi, ko naku aikin zai zo nan gaba. To don haka akwai nasara, tun yanzu mun fara samun kira da saƙonni da cewa lalle lalle wannan abin ana so a yi shi kuma za a ba da gudunmawa.
Comrade Sunusi Mai Lafiya kenan, ɗan gwagwarmaya a nan Kano. Kamar yadda aka sani dai, jam'iyyar PDP na ci gaba da shiga cikin rudani wanda ta kai a nan Kano gaza gudanar da zaɓen shugabannin jam'iyyar da aka yi nufin aiwatarwa a makonni 2 da suka gabata. Da yawa daga cikin ahalin siyasar na shiga kafafen yaɗa labarai wajen afkawa ɓangaren da suke ganin ba su aminta da shi ba. Honorable Ahmad Rufa'i Dagumawa, a matsayinsa na jagoran PDP a yankin Wudil da Garko, ya ce a yanzu an fahimci juna tsakanin 'ya'yan siyasar jam'iyyar PDP, a don haka a tsaye ba da wannan wuta.
Ai magana ake yi na haɗin kan jam'iyya. Duk waɗanda suke fitowa a jam'iyyar PDP, wannan ya ce shine ɗan gidan wane, wannan ya ce shine ɗan gidan da Allah do Annabi, ina so in ja hankali, do Allah do Annabi a daina irin wannan abu. Mu PDP ai a ɗinke muke, uwar mu ɗaya, uban mu ɗaya. Ba wani differences a tsakaninmu.
Amma duk da wancan rikici na gida-gida kamar gidan Little Malam Ibrahim Shekarau da kuma shi ambassador.
A'a, wannan ai wani abu ne wanda bai taka kara ya karya ba. Percentage ɗin rikicin ai ba shi da wani kaifi. Mutane ne ake ta kuzuzanta shi, ake ta ruru da yanzu a misali mu yanzu ka ce min shikenan sai in daina magana akan haɗin kan jam'iyya. Ai mu so muke a haɗa kai, jam'iyya ta tafi uwa ɗaya uba ɗaya, a tafi a yi wayannan congresses na wards na local government, sannan a taho kuma a zo a yi na local government, a taho a yi na state, a tafi a yi national.
Amma kamar da wuya kalamanka, tunda ga zaɓe nan yana tahowa, wannan rikicin zai kai ga ku kai gaci na shugabannin ƙananan hukumomi.
Ai babu rikicin, ana gaya maka wannan gaba ɗaya kawai magana ce ka san ta harka ta jama'a, in ka tara mutane sama da 100 kaza, to sai an ɗan sassami wannan ya ji bai ji daɗi ba an yi kaza, wancan ya ji bai ji daɗi an yi kaza ba. Amma ni na mai tabbatar maka da cewar mu PDP a haɗe muke gaba ɗayan mu rankatakaf, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, ba wani differences.
Honorable Ahmad Rufa'i Dagumawa kenan daga jam'iyyar PDP a nan Kano. Da wannan kuma mu leƙa yankin karamar hukumar Rano, inda ɗaya daga cikin tsofaffin 'yan Hizba 130 da aka kora a yankin karamar hukumar Ranan, wato dai Shehu Abdullahi Ado, yana koke ga gwamnati a madadin 'yan uwansa 'yan Hizba da aka kora domin a yi musu adalci sakamakon wancan mataki da aka ɗauka.
Abin da ya sa na zo ne wannan korafin, na ji mai girma Kwamanda Janar ya ce babu korar ɗan Hizba, ba kuma riƙe masa allowance, ba kuma ɗaukar sabo. To wannan dalilin ne yasa na zo in shigar da wannan korafin. Ina kira ga gwamnatin jihar Kano, gwamnati mai adalci, gwamnatin Abba Kabir, Abba Gida Gida, domin mutum ne adali, mutum ne mai tausayi. Muke roƙon dan Allah da ya shiga cikin lamarin nan ya duba ya gani. Babu shakka wannan abun mun ji mai girma Kwamanda Janar ya aiko da takarda ma local government cewa ba za a kori ɗan Hizba ba, ba kuma za a ɗauki sabo ba, kuma kada a riƙe masa allowance sai da dalili. To mu ba mu san dalilin da yasa aka kore mu ba mu 130. To shine yasa muka nake korafi ga mai girma gwamna, gwamna mai tausayi, gwamna mai adalci, kuma nake kira ga Kwamanda Janar Malam Aminu Daurawa, kwamanda mai adalci, da ya duba lamarin nan ya taimaka mana, a duba mana, a bi mana haƙƙinmu akan wannan abu.
Shehu Abdullahi Ado kenan, guda daga cikin 'yan Hizba 130 da aka kora, da suke kira ga gwamna da a yi musu adalci sakamakon wannan dakatarwa da aka yi. To gabanin mu je ga rikicin da ya barke tsakanin Honorable Abdulmumin Jibril Kofa da kuma Alhassan Ado Doguwa, wanda har ta kai ga nuna yatsa tsakani, bara mu ɗauki kalaman martani da ke fita ta bakin Aminu Gurgu Mai Fulo na jam'iyyar PDP.
Na ji sakatare na local government Bagwai da Shanono, ko na local government ko na jam'iyya, yana ba ni awa 48 kan cewar in zo in janye kalamai na kan cewar local government ɗinsu tana sai da taki ₦25,000. To wataƙila yana da tsutsa kunnensa tana da matsala, amma ɗauki magana kai gaban ɗanti ya kunna, wataƙila shi zai fi fahimtar abin da ake magana. Ba na inkarin akan abin da na faɗa. Local government Bagwai da Shanono ba nan kawai ba, 44 local government muna da intelligence report wajen nusar da gwamnati wajen aika-aika ko sa 'yan uwa da abokan arziki ko 'ya'ya akan harkar gwamnati ko ba su kwangiloli. Da ku muka zargi tsohuwar gwamnati na cusa 'ya'ya da abokan arziki akan harkar gwamnati da ba da kwangiloli. Wannan gwamnati in za ta ba da kwangiloli, muna zargin ba gidan talabijin ko rediyo ko jarida ake buga tanda ga kwangila inda za mu bayar, ga inda za a bayar. Saboda haka ana zargin kama karya a wannan gwamnatin. Kai na ɗauka sakataren nan zai ce wannan takin da Aminu Gurgu mai fulo ya faɗa, garin buɗinsu mai argus, takin su mai kyau ne wanda ake zargin Bola Tinubu ya bayar. Bi misali zargin da aka yi buhu 1000 an cutar da gwamna kafin ya kai ga Noset kan cewar an mai da shi buhu miliyan 1 kan cewar takin nan nasu mai kyau ne. Na ɗauka sakataren nan zai wa gwamnatin nan gata, zargin da ne na dala miliyan 5 ina aka saka, ina aka aje, an ciwo bashi, zai ce ƙarya nake. Saboda haka mun zargi tsohuwar gwamnati da gada wannan gwamnatin bashin sama da biliyan 300 da kuma muka yi challenge ɗin gwamnati, amma wata kai kana APC. Na ɗauka wannan sakataren zai wa wannan gwamnatin gata dangane da naira biliyan 5 garatuti da Aminu Gurgu mai fulo ai faɗa kan cewar an fitar za a ba ma'aikata, amma aikin ya dakata, a zo a ɗora a ci gaba don ci gaban gwamnati. Kaga ka yi wa gwamnati gata.
Aminu Gurgu mai fulo kenan daga imanin siyasar jam'iyyar PDP jihar Kano. Kamar yadda aka ji a kafafen yada labarai dai, tun a baya wasu matasa sun farwa wata makaranta mai suna Wada Sagagi, inda suka kwashi shinkafa mai rubutun gwamnatin tarayya a jiki da ke nuna shinkafa ce da gwamnatin tarayyar ta aiko jihar Kano don rabawa talaka domin rage musu raɗaɗin rayuwa. Makarantar da yana zaune ne a tsohon gidan shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin Kano, Alhaji Shehu Wada Sagagi, kuma makaranta ce da aka bayyana mallakinsa ce da ake koyar da ɗalibai a cikinta. Wannan ta sanya guda daga cikin shugabannin APC na mazaɓar Kankarofi da ke yankin ƙaramar hukumar birni, wato dai Dr. Muhammad Sunusi Balarabe, ya ce lokaci yayi da gwamna Abba Kabir Yusuf ya kamata ya dakatar da shugaban ma'aikatan fadar gwamnatinsa sakamakon irin wannan laifi da ya aikata.
Gaskiya wasu abubuwa ne da ake yi a gwamnatin tamu wanda bai dace, wanda ya kamata muna ta jan kunne ga shi shugaban namu, amma magana gaskiya baya ji. Shi da kansa ya complain cewa duk mutanensa, duk wanda ka ba amana sai ya ci. To ya kamata yanzu yanda sagagin nan chief of staff ya yi wannan ɓanna, ya kamata a ƙyale shi, ya kamata a hukunta shi. Ɓanna da ya ɗau kayan abinci da aka ba shi raba al'umma ya kai gidansa ya ajiye mana. Yan wannan zanga-zanga suka fasa gidan suka je suka ɗebo. Ai kaga ba daidai bane. Makaranta ce ai tasa ce, ba ta wani bace. Ai kai waye kawai a ya ci cewa shi ana yake burgewa yake kwazansa, amma marowaci ne na gaske. Abinci ne aka bashi ya raba al'ummar jihar Kano, ya je kai yake ci da makarantarsa kaɗai. Wannan ba daidai bane. Wancan an yi fa wannan a wancan parliamentary na farko aka samu dan yaron SSG wani shi roba ya je sharaɗa yana canza mata buhu. Aka sake zuwa yanzu aka sami shi kansa yanzu Sagagi. Ya kamata duk ya ƙyale su ba tare da ya hukunta su ba. Gaskiya Abba, ya kamata ka canza lieutenant, baka da lieutenant wallahi. Kamata ya ka fito ka raba al'umma ta yanda aka ba ka raba al'umma gaba ɗaya, ka raba al'umma. Gwamna shi a karan kansa yana ƙoƙari, amma gaskiya ba shi da mataimaka ne, ba shi da mataimaka.
A ce kuma gwamna guda ba shi da mataimaka, duk waɗanda suke taimaka masa da waɗanda.
Ai magana gaskiya ba sa taimakon sa. To ai ka san ba su muka zaɓa ba, shi muka zaɓa. Jigiya suke faɗa rijiya. Su ko yanzu ta sha ta sha. Abba gaskiya yana da kirki, yana tausayi, yana son a taimaka mutane, yana son ayyuka. Yanzu ka duba yadda ya bullo da yan ayyuka ma na ƙananan hukumi. Ai kaga wannan babban ci gaba ne. Sai dai Allah ya saka Abba da alheri. Amma magana gaskiya Abba, ya kamata ka dinga hukunta ma'aikatanka idan sun yi laifi, ka dinga hukunta su kamar yadda za a hukunta ɗan talaka.
Dr. Muhammad Sunusi Balarabe kenan daga NNPP Kwankwasiyya. Don nan kuma mu je ga wannan balahira da ke faruwa tsakanin Honorable Alhassan Ado Doguwa da kuma Honorable Abdulmumin Jibril Kofa. Wannan karo dai rikicin ya ɗauki sabon salo bayan zazzafan martani da Kofa ya yi ta bakin mataimakinsa na musamman Honorable Bashir Kofa, da ya ce Alhassan Ado Doguwa baya iya cin zaɓe ba tare da tada hargitsi a mazaɓinsa ba.
Kofa ya samu ɗaukakar da Alasan Ado Doguwa bai samu ba. Gwagwarmayar da Kofa i a majalisa da sunan da i Alasan Ado bai ba. Kofa ya yi DG har sau biyu. Allah cikin ikonsa an kafa sifika a majalisar Najeriya. Alasan Ado Doguwa ya samu bulaliya. Allah shaida Kofa ne sila. Sannan haka a karo na biyu Kofa ya kuma yin DG, an kuma kafa sifika a majalisar tarayyar Najeriya. Alasan Ado Doguwa ka samu majority leader, Kofa ne sila. Alasan Ado Doguwa ya yaƙi tafiya Yakubu Dogara, ya yaƙi tafiya Femi, amma a haka Kofa ya kaɗe shi. Kuma sannan Kofa ya kau da kai aka ba matsayi da a wannan lokuta guda biyu. Tunanin Kofa Alasan Ado Doguwa zai canza. Na ji wani yaron Alasan Ado yana yawo ina soki burutsu, yana magana alaƙar da take tsakanin Kofa da mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. To kada ka manta, alaƙar Kofa da Bola Tinubu alaƙa ce daɗaɗɗiya, kowa ya san wannan. Kuma wannan alaƙar ita take taimakawa wajen duk wani makirci da wani ƙulli da Alasan Ado Doguwa ya ƙulla wa Najeriya ko jihar mu ta Kano mai albarka. Kofa direct ije ga mai girma shugaban ƙasa domin ya Karanta mai abin da ke faruwa. Kofa ba munafiki ba ne, Kofa ba batuli ba ne. Kowa ya san Kofa har ɗauko aniyar ya kawo fashinta tsakanin jam'iyyar NNPP da APC a Kano da ƙasa baki ɗaya. Kuma har gobe Kofa yana nan akan wannan bakatashi. Alhassan Ado idan an taɓa shi ya ringa magana ya ci zaɓe so bakwai. Duk Kano ba mutumin da bai san yadda yake cin zaɓensa ba. Wannan a halin da ake ciki Kofa ya ci zaɓe so huɗu. Kilin zaɓe ke ci mai kyau, kowa ya sani.
Sai dai kuma a gabar da Honorable Bashir Kofa ke biya wannan karatu, sai ga Awwal Sufi Utayi, mataimaki na musamman ga Alhassan Ado akan yada labarai. Ya ce soki burutsin da Kofa ke yi bai kamata Kwankwaso ya ci gaba da yadda da shi bisa waɗannan dalilai da ya zayyana.
Musamman idan kai la'akari da irin rintsin da shi Right Honorable Alhassan Ado Doguwa yake, to Allah ya sa ya ci zaɓe. Wannan duk an yi ne domin a karkaɗe shi, a hana shi zama shugaban majalisar wakilai ta tarayyar ƙasa. Kar ka manta fa, shi wannan Kofa ɗin shine fa mutumin da ya tara tawagar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a baya, yasa aka ƙona motoci a hanyar garin Kofa ɗin kafin a shiga cikin Bebeji, babu gaira babu dalili. Kuma duk wanda yake bibiyar al'amuran Kofa ya san cewa mutum ne ba shi da kana'a, ba shi da tsari, sai wauta irin ta siyasa. Right Honorable Alhassan Ado Doguwa mutum ne na gari mai kirki, kamili, adali, kuma ko ba komai ka san cewa mutum ne mai ilimi na addini da na zamani. Idan yana tare da kai, kana tare da shi, ka san cewar zai jawo hadisi, zai jawo ayoyi, kuma ka san yana tsoron Allah, ba kamar irin wancanan ka ba. Kuma kar ka manta, duk tsarin da Right Honorable Alhassan Ado Doguwa ya ɗauko na ci gaban al'umma ne. Yanzu an yi magana cewa ya fito da aiki na naira miliyan 100 a tsakanin mazaɓin Kiru da Bebeji. Ya fito da su? Da akwai wannan aikin? Babu. Hassada ce da kyashi irin na siyasa da yake wa Right Honorable Alhassan Ado Doguwa. Kowa ya riga ya san cewar Right Honorable Alhassan Ado Doguwa mutum ne na gari da a majalisar wakilai al'umma suka aminta da shi, suka yarda da shi. Ba wanda yake zuwa zai gaisa da mutane ba ne ya tsallake wannan dan majalisa sai ya zaɓi ma mutumin da za a gaisa da shi. To wannan ɗabi'a ce irin ta Kofa a cikin majalisar wakilai. Za mu sake fasa masa kwaikwaye guda tara shi Kofa nan gaba kaɗan. Ya saurara, idan bai san gari ba ya saurari daka, domin kuwa bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne.
Awalu Sufi Uta kenan, mataimaki na musamman ga Alhassan Ado Doguwa kan yada labarai. Wanda da haka muka zo ga ƙarshen shirin a wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da kuma Aminu Hayatudin Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan nake cewa mu huta lafiya.